Ko gidanku da kake ciki, gidanku da kake ciki, idan mahaifinku yana raye ku yi hira da shi, in yara suka yi nazari, kaga wannan gida da kake ganin gidan laka, ko kake ganin gidan bai taka kara ya karya ba, to struggling da babanka ya yi ta yi kafin a gina gidan nan ya kai ya kawo, yanzu ya wuce ya bar gidan. Saboda haka duk abin da kake tarawa kake so ka yi gidan nan, gidan da za ka gina yadda ka san gyangyaɗi haka da ka yi ka wuce ka bar gidan. Yadda ka san gyangyaɗi haka da ka yi ka wuce ka bar gidan. Don me za ka gina gida da kuɗin haram? So dukkan al'amuran ka ɗauke shi, ka ɗauke shi sannu-sannu. Amma idan idon mutum ya rufe, aka zo aka ɗauke shi a cikin waɗannan munanan ayyukan, to matsalar ita ce, ita lahira har abada ne. Ba irin duniya ne in an yi shekara 100 ka wuce ba, ko in an yi shekara 200 ka wuce. Ba shekara 1000 ne za ta ƙare ba, ba shekara miliyan 1 ba ne za ta ƙare. Har abada ne, har abada ne. Kullum ka dinga lissafin fa in ka mutu har abada ne. Ka dinga lissafin in ka mutu har abada ne. Allah ya ce to innama harrama rabbi alfawahisha. Ka gaya musu iyakar abin da Ubangiji na ya haramta alfasha. Allah ne ya haramta, ba dokar ƙasa ba ce. Allah ne ya haramta, tunda kuma shi ya haramta yana da masu lura da masu aikatawa ko rashin aikatawa. Ba magana ya kare ba. Ma zahara minha wa ma batana, abin da ya bayyana na daga alfashan da abin da ya ɓoyu. Domin akwai abin da a fili yake, akwai da abin da a ɓoye ake yi. Allah ce duka biyu na haramta. Duk waɗannan iskanci da fasikanci da rashin arziki da batsala da ake yi, wani duk abin da za a yi zai fito ya ce ba kyau, amma shi ma yana yi a ƙasa. To Allah ya ce da na filin da na ɓoyen duka abu ɗaya ne. Jama'a mun fahimta? Allah ya haramta na filin, Allah ya haramta na ɓoyen. Ma zahara minha wa ma batana.